Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Wallahi gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shine na ɗaya.
Da labarin wani saurayi da ya taɓa ɗaukar budurwarsa ya kai ta restaurant, ta ta yin oda, ta dinga oda, ta dinga oda, shi kuma ba shi da kuɗi, da ƙarshe ya arta kare ya batta a wajen. To jama'a, ni ma fa ina cikin wannan halin, ga mata na sai ɗiban kaya suke.
Diya? Gaskiya gurin nan yayi kyau sosai. Duk abin da muke nema mun samu, mata da abin da ba mu yi tsammani ba.
Eh gaskiya, gashi nan kuna ta ɗiban kaya.
Kuma gashi kaya ingantattu. Gaskiya my dear, mun ji daɗi da ka kawo mu nan.
Mun daga tuta, mu ne akan gaba. Mun yi gaba, mun yi nisa, mun je gaba. Duk wanda ya zo mu neman shi marhaba. Gara basa ce, ku zo ku jarraba.
Abun mamaki, kayan Shehu Dan Kwarai Investment, SDK Textiles, na da matuƙar sauƙi. Samu kayayyakin ado na zamani masu inganci da rahusa a Shehu Dan Kwarai Investment Limited, SDK Textiles. Leshi, takalma, jakunkuna, atamfofi, materials, kampala, shaddodi da duk wasu kayayyakin ado na mata. Muna nan a number 33 Unity Road, gidan TM Yola. Muna kuma online business.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta.
Na san ka, Bello. Tun lokacin da aka haife ka, nake kallon ka kamar wani ɓangare na jikina. Na farko saboda yadda kake kama da mahaifinmu. Na biyu kuma yadda ɗan uwana mahaifinka ya yi farin ciki lokacin da ka zo duniya.
Na sani ranka ya daɗe. Na san kana ƙaunata. Zuciyata ba za ta iya lissafo abubuwan da ka yi min ba wanda suka nuna cewa kana tsantsar ƙaunata. Kai ne kai mana tarbiyya. Kuma ko da yaushe farin cikinmu shine farin cikinka. Ba mu da shakku akan wannan, ranka ya daɗe.
Bello, burin mahaifinka shine ya ga girmanka har ka gaje shi. Amma sai mutuwa ta yi masa gaggawa. Allah ya ɗauki ransa, bai ga girmanka ba. Wanda Allah ya nufa sai na yi sarauta kafin ɗansa jininsa ya yi. Idan Ma'azam ya yi sarauta, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne don sai dai shi mahaifinku ba haka ya so ba. Ya fi son kai Bello ka yi sarauta, ba Ma'azam ba.
Ranka ya daɗe. Da ni da Mu'azzam ai duk ɗaya ne.
Gaskiya ne. Dalilin da ya sa mahaifinku ya fi son kai ka yi sarautar, Allahu ya alam. Bai gaya mun ba.
Bai sanar da ni kuma ban sani ba.
Ranka ya daɗe. Ni ina ganin ba wannan magana ya kamata mu yi yanzu ba. Ya kamata ne mai fatan Allah ya baka lafiya. Rayuwarka ta tsawaita yadda za ka ci gaba da wannan mulkin wannan ƙasar. Har mu ma 'ya'yan naka mu tsufa.
Allah kayya. Jikina yana bani. Raina yana dab da fita. Na dab da mutuwa. Ya riƙe ni.
Allah ya baka lafiya ranka daɗe.
Ina so zan bar maka wasiya. Ko baya ba raina, kada ka damu da zancen duniya. Duk wata magana da za a yi, kada ka damu. Bello, baƙin biyayya da kai mun ba ne zai kashe ni. Ba don na ji labarin Bintu tana da juna biyu ba ne ya sa na faɗi. Ba shi ba ne. Bello, ka toshe kunnenka da duk wata magana da za a yi a kanka. Kada ka damu. Duk abin da ka yi mun, na yafe maka. Bello, na yafe maka, amma da wani abu da ka yi min na laifi, na yafe maka. Ina so dai roƙe ka arziki, ka amince ka yi min wasu abu guda biyu.
Umarce ni ranka daɗe. Zuciyata ta gama karaya. Ko me kake so a shirye nake da na aikata.
Yanzu abin da nake so ka yi min guda biyu ne. Bello, zuciyata tana mini ciwo. Ayyo.
Allah ya baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya baka lafiya ranka ya daɗe. Ko in je in kira likita ne?
A'a, ba mu da lokaci, Bello. Ba mu da lokaci. Mahaifinku Bello ya fi so ka yi sarauta ne fiye da Mu'azzam, saboda ka fi shi ilimi, ka fi shi nutsuwa, ka fi shi hankali, sannan ka fi shi sanin mulki. Waɗannan dalilai ne ya sa ya fi son kai ka zama sarki, Bello. Wannan dalilin ne ya sa nake son ga na tabbatar da haka kafin bar duniya. Abu na farko da nake so ka yi mun, Bello, ka dawo da Fa'iza matarka ɗakinta. Ka yi min wannan, Bello.
Na amince ranka ya daɗe. Na mai da ita.
Alhamdulillah. Sai kuma abu na biyu, wanda shi ne mai wahala.
Ka faɗi kawai ranka ya daɗe. Ko menene zan aikata?
Bello, idan Allah ya nufa Fa'iza ta haifi ɗa namiji da kai, ka bar wasiyar ɗan da ta haifa da kai shi ne zai yi sarauta. Saboda ba na so a ce jinina da jinin ɗan uwana ba shi ne zai yi sarauta. Zan mutu cikin farin ciki idan ka bar wasiyar cewa ɗan Bintu ba zai gaje ka ba, ba zai gaji sarautar Busa ba, duk da shi ma ɗanka ne.
Na amince ranka ya daɗe. Kuma insha Allahu zan bar wasiya kamar yadda ka umarce ni.
Burin Bintu ba wai shine ɗanta ya yi sarauta ba. Matuƙar za a bar mu mu rayu da ni da ita har abada. Ba mu da wani buri da ya wuce haka.
To, to, maza, maza kira ɗan uwanka Mu'azzam da Fulani da Fa'iza da mai ɗakin gabas. Sauri. Yi maza. Yi ka ci.
Umma, insha Allah mai martaba ba zai kwanta rashin lafiyar nan a banza ba. In Allah ya yarda.
Ranki ya daɗe, mai martaba ya ce yana son ganin mu yanzu yanzu.
Wai me ya faru?
Ban sani ba dai, ya ce ku hanzarta ku zo da Allah.
Faiza, tashi mu je.
Mama, yanzu ya yake gaya min wai mai martaba ya ce yana kiran kowa da kowa a haɗu da a can ɗaki yanzu.
Allahu Akbar. Allah dai ya sa kiran na lafiya ne.
To amin ranki ya daɗe, saboda ni ma wallahi na tsorata da na ji kiran haka.
To.
Bismillah.
Bismillah Allah. Allah ya ma albarka.
Amin, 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 amin.
Dala ku yi haƙuri ku ɗan ba mu minti 5.
Yanzu fa ya ce in je in kira dukkan 'yan uwana, na je na kira su.
Kuma yanzu aka ce mu zo mu duba shi, jikin shi ya yi tsanani. Haka ku ɗan ba mu minti 5, ku yi haƙuri a waje.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne.
Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in gana nawa ne.
Ok to.
Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ci da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano.
Bello, kai ne ka kashe min mahaifina. Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba. Bello, ka jira na ka kai ma sakamakon ba da jimawa ba. Yau ko gobe sai ka ɗanɗani irin uƙuba da zafin da na ji a cikin zuciyata.
Duk abin da zai faru da ni a rubuce yake, Fa'iza. Ba zan taɓa canza wa kaina ƙaddara.
Ke zo nan, ya isa haka.
Kyale ta. Kyale ta ta huce haushin da yake cikin ranta.
Ai duka ba zai iya kankare duk wani baƙin ciki da Bello ya ɗaura mana ba.
Mama, akwai abin da mai martaba ya faɗa Bello. Ta iya yiwuwa wannan saƙon yake so ya isar mana. Tun da yanzu kin ga ba zai iya magana ba. Kana ji? Bello. Idan akwai abin da mai martaba ya faɗa maka, ka faɗa mana kawai.
Na fi so ku ji abin da mai martaba ya faɗa min daga bakinsa, saboda na san za ku iya ƙaryata ni.
A'a, ba za mu ƙaryata ka ba. Ai mu burinmu kawai yanzu shine ka gaya mana abin da mai martaba yake so, ko me za mu yi masa. In dai akwai abin da mai martaba yake so, ka sanar da mu. Wallahi za mu yi shi kawai. Ba mu da matsala.
To, mu je daga reception, saboda magana ba za ta yi a nan ba.
Kuma kun ga jama'a sun fara taro. Wannan shine da yadda muka yi da mai martaba. Kai tsaye na amince na mai da Fa'iza nan take.
Sai dai idan za ka mai da Fa'iza. Amma sarautar garin nan ban yadda a baka ba. Sabida ko da mahaifinku yana raye, ba zai amince sabida abin da ka aikata. Ko da yana raye, zai barranta kansa da maganar a baka sarauta. Ina tausayin yake, Bello? Na zubar da hawaye a kan ka saki Bintu, kaƙi. Ko shi mai martaba, baƙin ciki da takaicin abin da kai ne kwantar da shi rashin lafiya. Ka san daraja da martaba ta sarauta, amma ba ka amfani da maganar sarki. Ma'azzamu a yanzu shi ne a matsayin mai jiran gado, kuma shi ne sarki in Allah ya yarda.
Allah sarki, mai martaba baya son jinin Bintu ya yi mulki a Guza. Ya fi son ya haɗa tsatsonsa da tsatson ɗan uwansa marigayi su ci gaba da mulki a wannan ƙasa.
Ni fa sharaɗin zamana da Bello guda ɗaya ne, shine dole sai ya rabu da Bintu. Don ba zai taɓa yiwuwa na haɗa miji da Bintu ba. Na yarda ya je ya aure har guda uku, ya aure 'ya'yan manya, wannan bai dame ni ba. Amma ba zai taɓa yiwuwa na zauna inuwa ɗaya da Bintu a matsayin kishiya ba, ba zai yiwu ba wallahi.
Idan in har haka mai martaba ya faɗa, ba ni da zaɓi. Dole mu bi umarninsa. Saboda ni ban taɓa yi masa musu ba. Musamman yanzu da yake bakin rai, bakin fama. Dole mu bi duk abin da ya umarce mu da mu yi.
Ranke daɗe, in har da gaske abin da ya faɗa.
Wace gaskiya ce a wajen Bello? Wace gaskiya? Mutumin da ya haɗa baki da matarka suka yaudare ka, suka raba aurenku? Ba na son tuna duk wani abin da ya faru. Idan har ana so in yadda, sai dai a bari idan Allah ya ba mai martaba lafiya, ya tashi ya faɗa mana duk wani abu daga bakinsa mu ji.
Allah ya kiyaye in yi wa mai martaba ƙarya yana kan gadon jinya. Saboda son mulki, subhanallah.
Ke Fa'iza, idan fa ta kama, dole ki koma ɗakinki, ki je ki zauna.
Ba zan iya ba, Umma.
Zamanki a can zai mana sauƙi maganin Bintu. Tunda haka ne, fatanmu baki mai martaba ya buɗe, ya faɗa da kansa saboda a kafa shaidu. Bello ya zama sarki, ke kuma ki koma ɗakinki. Ita kuma Bintu, ki bar mu da ita haka.
Manya fa sun fara sauka, Alhaji Sabiu Jawai.
Barka da isowa Allah.
Barka.
Barka da isowa.
Barka da isowa.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau yalla.
Kuna da mara lafiya ne?
Eh wallahi muna da mara lafiya a cikin.
To Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Allah ya sauke.
Allah ya taimake ka.
Kuna lafiya?
Ranka ya daɗe.
Na godiya.
Ranka ya daɗe, ina muna gaisuwa. Ranka ya daɗe, ni ba abun da zan ci. A zamanin ka na samu aiki. Na gina gida, na kuma yi aure. Ni ba abun da zan ce sai dai fatan alkhairi. Allah ya ƙara lafiya.
Na gode, na gode.
Ni ma a mulkinka mun yi walwala, mun yi sutura, mun ji daɗi a mulkinka.
To ya isa, na gode, na gode. Sai dai dubiya muka zo, ba gurin siyasa ba ne. Eh, kuma ku kiyaye, saboda a halin da ake ciki a yanzu wasu suna jimaman 'yan uwansu ko iyaye ba lafiya, wasu kuma kila suna kukan rashi a bisa rashin lafiya. Eh, da masallaci da asibiti da makabarta ba gurin siyasa ba ne, guri ne na alhini, gurin siyasa daban.
Allah taimaki waliyin dan siyasa, ni ma dan uwana ne bai da lafiya muka zo gaishe shi.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Yawa, a fito lafiya.
A fito lafiya Allah.
Fito lafiya.
Takafa alayya mai martaba mautu wa min hairin fatahabi, takafa alayka mai martaba mautu wa min hairin fatahabi wa min alamin wa min maradin unadiha wa tadaki takafa alayya wa idan bil malakul maut nazilatan alayka wa idan bil malakul maut nazilatan alayka mai martaba. Allah ya sa can tafina, Allah ya sa can tafina, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa aljanna makoma.
Baba, gaskiya ka daina wannan addu'a. Ya za a yi mutum yana raye amma kana mai addu'a irin ta matattu?
Ke, in advance ne fa, ko ya miƙe ko ya tashi za ta yi masa amfani addu'a.
Ni dai gaskiya baba, a bar addu'an nan, mu bari Allah ya ikonsa. Kar fa mu je muna wannan addu'ar ta zo ta dawo kanmu.
Tafida, ka ji irin abubuwan da yarinyar nan ta tsorata ni da shi. Gabaki ɗaya ni abun tsoro ma yake bani. Kawai a haƙura da addu'an nan mu jira ikon Allah.
Kai, ku dakata. Ni na san abin da ku sani ba. So kuke yi in ce Allah ya ba shi lafiya ya tashi kafaɗinsa ya miƙe ya ci gaba da mulki? To bari in gaya muku, a yau mai martaba ya kwanta daba ya tafi Dar Salamu ya je can ya kwanciyarsa. To fa Mu'azzam ya zama mai cikakken iko a gusa, domin zai ɗare kujerar sarki, kuma shi ne kaɗai yake da iko ya ce a wanke Badariya a kai ta gidan sarauta. Ba wanda ya isa ya ja da shi. Nobody can challenge him. Wai mai isa ma ba ku da tunani ne?
Baba, da mu yi addu'ar da kar mu yi, duk in lokacinsa ya yi sai ya mutu.
Ke, dakata Badariya, na lura ruwan Zamzam da laban da ajuwa da labal mara'i da kika sha yana sa ki tausayi da imani a zuciyarki. Ki sani ita duniya ba a neman ta sai an ɗan kauce sannan a same ta. To ni yanzu zan miƙe in tashi in tafi asibiti. So nake in zama gaba-gaba a cikin 'yan kuka idan mai martaba rai ya halinsa. Allah ya ji kansa, shekaran jiya ya ce zai naɗa lufudi. Allah ya ji kansa. Ya taɓa yin alƙawarin kyautar doki bai mun ba.
Tafida.
Ayyo Allah na, na shiga uku. Gata na ya tafi. Wayo mai martaba. Mai ba mu doki ya tafi. Shekaran jiya ya ce zai sa na zakka. Allah ya so. Allah ya ji kanka. Allah ya sa aljanna makoma. Wai wai wai.
Gaskiya al'amarin Tafida ya fara bani tsoro.
Baba kenan.
Wato a halin yanzu na je ban samu ganinsa ba, amma na samu ganawa da shi likitan. Na kuma ba wa likita tabbacin cewa ya shirya mana shi, za mu ɗauke shi zuwa ƙasar waje. Wadda a halin da ake ciki har na tura a je embassies domin a sama mana urgent medical visa. Idan haka ta faru, to babu makawa za mu Zaɓi ɗaya daga cikin manyan garuruwa ko kuma manyan ƙasashen da suke da ƙwararrun likitoci. Kuma za mu ɗauki ambulance jet wadda za ta kai shi ƙasar da muke da buƙata. Sai mu yi haƙuri mu ɗauki wannan zaɓin.
Your Excellency, ka san mai martaba bai cika son fita ƙasan waje neman lafiyan jikinsa ba.
Ƙwarai, na san da haka, amma a wannan zamanin yana fama ne da ƙananan cututtuka. A halin yanzu mai martaba fa yana cikin koma. Yana cikin koma, babu yadda muka iya illa mu ɗauke shi zuwa wata ƙasa. Ko ya ka gani, Yarima?
Abba, ai kai amininsa ne, da abin da kai ai daidai ne, mu ba za mu taɓa cewa komai ba.
Haka ne. Wato ya zama min wajibi in yi shawara da kai, domin a halin yanzu kai ne kake matsayin mai martaba. Yusuf, ina ga za ka zauna tare da abokinka don ka ɗebe masa kewa, ko?
Eh Abba, dama ba zan tafi yanzu ba. Za mu zauna tare.
To shikenan. Fulani.
Na'am.
Zan aiko sai ki bani passport ɗinsa tare da naki.
So babu damuwa.
Fa'iza.
Na'am baba.
Sai haƙuri bisa abubuwan da suke faruwa.
Ba komai baba.
Bello, kaga abin da ka jawo mana. Ka ɗauki son mace ka fifita shi akan danginka da sauran dangin. Please, ku yi haƙuri, raina ne ya fara ɓaci wallahi. Ba raina ne ya fara ɓaci.
Ai ba komai ai. Ba komai ai.
Abin da ka jawo yau ga abokina yana kwance ba shi da lafiya saboda rashin tunani irin naka. Ni zan tafi. Allah ya ba shi lafiya. Bismillah.
Babu damuwa. Gobe sosai.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu, sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah baby.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nuri Yaƙin, za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nurul Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin, mai inganci da gyaran baki.
Sugar.
Spice by Mina, ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare. Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki, ƙamshi mai daɗi ga abincin iyali.
Spice by Mina.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala, nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Ai da kin kira waya har Alƙalari za mu je mu ɗauko ki.
A haba, ba komai, ai bana so ma na wahalar da ku. Da na zo tahowa ta kawai zan yi. Amma bana so na taho in zo ina tambayan gidan sarki mutane su sa min ido.
Ai akan maji daɗi ba abin da ba za mu yi ba. Bismillah. Mu je, yau za ki sake da 'yar uwarki, ku yi wasa ku yi dariya. Saboda Yarima bayana.
Ha, ina ya je?
Yana can Gosa, mai martaba ba lafiya. Shi maji daɗi bai faɗa miki ba?
Eh, ya gaya min sun tafi da shi da Yarima sun je kusa, amma idan na zo sai in kira ka.
Okay, fine. Mu je.
Kowa baya son ka, Bello. Duk wanda ya zo duba mai martaba ya san cewa kai ne silan kwanciyar shi a asibiti. Don haka a ganina ka tafi can da kai zamanka.
Mama, a gafarce ni. Ni dai na fi so in zauna tare da mai martaba har ya samu lafiya. Kuma ko da ma za a fitar da shi can ƙasar wajen ne, na fi so a ce ni ne nake tare da shi.
Ƙarya kake. Na tabbata babu wanda zai yadda ka bi mai martaba jinya. Ko shi kanshi ba zai so ya buɗe idanunsa ya ganka ba.
Mama, Mama, ki yi haƙuri. Ina nan, ina ganin.
Kai, Bello, shi kenan. Ka je can ka ci gaba da zamanka, amma ka ɓuya daga mutane. Sabida ka sa wa kanka baƙin jinin da ba za ka taɓa goge shi ba har abada.
Allah ya huci zuciyarki. Mama, ki gafarce ni, ki yafe min.
Allah ya yi maka sauyi ka bar soyayyar ƙarya.
Bello, Muhammad Bello, ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta kasance haka tsakanina da kai ba, ɗana.
A Prince Bello fa shi ya jawo kansa bakin jini. Shi ya jawo kansa duk wannan abun. Wallahi idan ka ji irin maganganun da dad ɗina ya dinga faɗa a kansa, za ka yi mamaki.
Wallahi ni kaina Yusuf, yanzu nake ƙara ganin wasu a social media. Abin ya matuƙar damuna.
Mu'azzam, dad ɗina fa ce mun yi Prince Bello sa'in sa ya dinga yi da mai martaba, har nuna masa yatsa yayi.
Kai, ƙarya ne, ba ai haka ba. Ha ba da Allah Yusuf, kai ma ka san wannan maganar ai hankali ba zai ɗauka ba. In akwai wanda zai gaya maka wata magana ka yadda dai ni ne ko? To gaskiya ba ai haka ba.
To ai kai baka san abin da yake faruwa ba. Ita rumors da kake gani ai a haka take yaɗuwa. Mutane babu abin da suke faɗa in banda yaɗa sharri da ƙarya. Idan suna magana yadda ka san a gabansu aka yi. Wannan ya ɗiba ya ba ma wannan, wannan ya ɗiba ya ba wannan, ya ƙara mata gishiri, wannan ya ƙara mata magi. A haka suke separating fake news kafin ka yi mai duk gari an riga da an ɗauka, kuma sannan su dinga karɓa a haka suna santi. Ai haka ai matsalan fake news kenan.
Wayo Allah, na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku. Gata na zai yanke a duniya. Mai martaba. Allah ya taimaki magajin dawaki. Ga sarki, ga gwamna.
Wai tafi da yanzu fa muka gama magana akan kirari a asibiti. Me yasa kake haka ne?
Ranka ya daɗe, ka san mu ai fadawa ne. Ba za mu iya ba, dole sai mun ba sarki kariya. A yi haƙuri, ƙauna ce ta janyo haka. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wayyo Allah na, na shiga uku.
Tafi da Me haka ne?
Ya isa da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ranka ya daɗe, ya ansa kiran mahalicci ne?
Kai tafi da. Tashi ka tafi.
Ranka ya daɗe, tambaya ce. Yanzu na shigo kuma na lura an yi jigun-jigun. Shi isa nake tambaya.
To mai martaba bai mutu ba, yana nan da ransa.
Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ba shi afuwa. Dama na zo in ji ko da abin da kake so a kawo ma.
Tafi da, dan Allah ka rabu da ni, bana buƙatar komai. Idan ina da buƙata zan maka magana.
Ranka ya daɗe, a gaisan man da His Excellency. Dan Allah an je gida a gaisan man da shi, mun daɗe ba mu haɗu ba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimuna.
Wai
Kai da wayo Allah na wayo.
Azzam.
Yo.
Wai yaushe wannan tafidan naka?
Mai martaba. Wallahi you must go.
Kullum al'amarin ƙara ta'azzara yake.
Wallahi you must go.
Shi ga abin da ya dame mu ma shi ga ta abin da yake, ya za ka yi? Sai haƙuri.
To, ranki shi daɗe. Ni zan wuce saboda na ga kin yi baƙuwa.
Babbar baƙuwa ma kuwa likita, saboda 'yar uwata ce.
Allah sarki, sanda zuwa ranki shi daɗe.
Yauwa, a ci gaba da kula mana da 'yar uwanmu.
Allah sarki. Ai ba komai, mai martaba ne ya bani amanarta. Kullum sai na zo. To, ni zan wuce. Kin sha maganin ku da na baki ranki shi daɗe na ɗazu?
Haba likita, ke fa kin san bana wasa da magani. Yanzu dai kafin ki tafi bari in zo. To, ga wannan likita.
To ranki shi daɗe, na gode.
To sai a
Allah ya saka. Ni zan zo na wuce Kaduna daga nan Kaduna ma ne.
To Allah ya tsare.
To na gode.
Allah ya sauke ki lafiya. Yawwa, na gode.
Sai an jima.
Bismillah. Zuwaira.
Amma ranki ya daɗe.
To ga wannan ke ma ki yi amfani da shi ko?
To na gode ranki ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Amin Allah, ki sai da abin da kike buƙata. Ki je ki an riga an yi mishi magana, ya ce komai ya wuce, insha Allah babu komai.
To na gode ranki ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma wallahi har yanzu baya mun magana. Wallahi tsakanina da Allah, wallahi ban san wannan maganan zai tono liki ba.
Zuwaira, ai na riga na ce miki an mishi magana ya riga ya wuce. Mai martaba ne fa da kanshi ya bashi umarnin ya dawo da ke. Na tabbata wannan abin zai canza kawai saboda dai yayi fushi ne shi yasa.
To na gode ranki ya daɗe.
Ba komai.
Da Allah Hajiya a taya ni godiya.
Ba komai.
Na gode. Na bar ku lafiya.
Yawwa. ‘Yar uwata, ki tashi mu shiga ciki saboda maganganun da za mu ya fi ƙarfin falo.
To shikenan.
Bari in ɗauka miki jakan da kaina.
Yawwa.
Har kun yi waya da ita ne?
Eh, da ta isa ta kira ni domin ni ta fara bugowa waya. Ta ce mun ta samu gimbiyar daɓe a can ma.
Lallai yau gidan nan da gulma har da ta siyarwa.
Au, kuma ashe idan na fita na bakku abin da kuke kenan.
Ko ɗaya ai mu ai irin kalar tamu gulma Anti Habiba ba kowace iri ba ce. Mu tamu ta yabo ce ko kuma a yi wa mutum addu'a ko?
Gaskiya ne.
Ku gaya min gaskiya dai.
Haka ne.
Karima, ki shigo min da abinci na.
Malam, lallai malam kana da mantuwa sosai, ka manta cewa girkin Anti Habiba ne yau?
Au, Habiba, a shigo min da abinci.
Malam kenan akwai shi da mantuwa dai.
Kar ki ga laifinsa. Zuciyarsa ce ta karkata akan ɗakinki.
Me yasa zaki ce haka, Anti Habiba?
Yaya ba zan ce haka ba? Ko da yaushe mantuwarsa tana faruwa ne akan maganar girkinki. Ki haƙuri, ba wai na ji haushi ba ne ba. Amma dai dukkanmu Karima mun san gaskiya. Bari in je ni.
Abokan hirar tawa ne gaba ɗaya ba sa nan. Wato ɗaya daga cikin siyasi a gidan gona shine suka je su duba. Kuma lokacin cin abinci ya yi, ina jin yunwa, sai na ga ba zan iya jiran su ba. To shi kisan ni kuma ba na iya cin abinci ni kaɗai. Da ko za a kira Awal ne sai mu ci abincin tare.
Ka san ai ya tafi makaranta.
Au.
Kora kunya kake yi malam? Saboda ka san idan har na shigo sai na yi maganan nan.
Wace magana kenan?
Malam, dan Allah dan Annabi ina roƙonka. Ka tattara ka koma ɗakin Karima da zama, ka koma gaba ɗaya ka tare can da zama. Ni ba zan ji haushi ba. Kuma ka san ina so maka abin da kake so. Zan ci gaba da ɗora muku girki ina muku kunaci. Tunda na fuskanci ka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali a can.
Ni na gaya miki haka? Ai bai kamata ki ar baki na ki ci min albasa ba ko kuma ki min hukunci akan abin da ba shi kenan ba.
To sai ka faɗa min malam, ga zahiri ina gani abin da yake gabana ake yin sa.
Ikon Allah.
Lalle kuwa ikon Allah. Ai dama ikon Allah. Ai duk wani mantuwarka da makuwarka akan girkin Karima kake yi, ni baka taɓa yi a kaina ba. Yanzu a zamantakewan mu kayi wannan abin ya kai sau huɗu kenan. Kada ka manta fa. Tafiya kai wata rana ka tafi ɗakinta har sai da ta shiga ta taso ka tukuna ta ce ba girkinta ba ne ba.
To. Ni dai abin da zan ce shine duk abin da zaki ki min adalci. Amma kawai saboda rana ɗaya na yi kuskure shikenan kuma sai ya zama abun maimai.
Wallahi bayo ka fara kuskure ba, amma ni baka taɓa kuskure a kaina ba. Kawai na fuskanci gaba ɗaya hankalinka ya tattara ya koma can. Allah Allah kake duk ran da ka zo ma ɗakin nan, kaman kwanakin ka ma so kake su ƙare domin ka tattara ka koma.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Adalci ɗaya da zan maka shine dan Allah dan Annabi ka tattara na sallama mata domin me na bar mata ka koma can da zama. Ranar da ka buƙace ni kana buƙatar in maka wata hidima, duk abin da kake so zan maka shi malam, a shirye nake kuma ka koma can da zama.
Wannan abincin zai ma ciwu kuwa?
Kai, malam ma dai, me yasa yake irin wannan mantuwar? Gashi ba fa da gangan yake yi ba.
Al-Yusra Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, Duk datar da ya sayar, to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Allah ya taimaki Umma. Allah ya ƙara miki girma da daraja. Allah ya ba mai martaba lafiya.
Amin. Amin, Safiya.
Safiya.
Na'am, ranki ya daɗe.
Kina son magana da ni ne?
Lallai kuwa ina son magana da ke.
Ta mu je waje.
Me ne take son ta ganki akai wanda kuke ɓoye min?
Umma, ba na so na baki ɗanyen abinci ki ci, na fi so sai ya gama dahuwa.
Yaran yanzu kenan. Ka haife su baka haifi halinsu ba. Ku yi zaman ku, ni dama zan ɗan zaga. Barin ƙyale ku ku samu privacy ko?
Allah ya taimake ki.
Allah ya taimake ka.
Abdul.
Allah ya taimake ka.
Zauna. Ina so ka je mota. Akwai kuɗi. A bi gadajen marasa lafiya a rarraba musu. Ina so a ba kowa naira 50,000 50. Idan har kuɗin ba zai kai ba, to a ba su abin da ya samu.
To, suna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ji kan magabata.
Amin. Sannan ina so a faɗa musu cewa su yi wa mai martaba addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Insha Allah. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara daraja.
Jikinsa alhamdulillah, sai dai za a fitar da shi waje saboda yanayin jikin sai a hankali. A'a Bintu, ni ma da na zo ya aka ƙare, ballantana ke, kawai ki zaman ki a gida. Halima ta ƙaraso? Ai mata godiya, ko kuma ba ta wayar. Halima, mun gode da ziyara. Gashi kuma babu halin fita siyayya saboda jinyar mai martaba. Amma dai za ki zauna ko? To madalla, sai na dawo insha Allah. Ina Bintun?
Bintu ta shiga ban ɗaki.
To idan ta fito ta kira ni.
To ranka ya daɗe. Bintu? Ya ce in kin fito ki kira shi zai gaya miki wata magana. To.
Tunda ta tuba kuma mai martaba ne da kansa ya dawo da ita. Sammani, dan Allah ka yi haƙuri. Ya kamata magana nan ta wuce.
Ka sani ban isa na ce ba zan ci gaba da zama da ita ba. Tunda Yarima ne ba da umarnin in dawo in ci gaba da zama da ita. Amma ka san har abada ba zan ƙara ganin kimarta kamar a baya ba.
Haba Sammani, haba kai kuwa, ka zama mai manta laifi mana, kuma mai yafiya. Yanzu ba daga wajen Gimbiya Bintu ta fito ba? Yariman nan fa da aka yi laifin a kansa ya yafe. Sai kuma kai ne za ka kafe ka ƙi karɓan tubanta? Da Allah biyar Allah tashi ki zauna.
Sammani, na Allah kai haƙuri. Wallahi ina son zama da kai. Kuskure ne kuma wallahi ba zan sake.
Halima, ji nake fa kamar ciki na mun ciwo. Ciwon ciki na lillahi. Wallahi ciwo yake min sosai fa.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halima, sosai fa nake ji yana karuwa.
Ko to ko a kira Yarima.
A'a, kake kira shi. Je ki kira min Jazuli.
Ko Sammani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Wayyo Allah, Sammani, dan Allah ku taimaka min. Bintu ba lafiya.
Inna lillahi.
Me faru? Ciwon ciki ne idan.
Inna lillahi. Ciwon ciki fa ga mai ciki matsala ne.
Ciwon ciki kuma? Gimbiya?
A Samani, kira maji daɗi. Bari in je in gyara fakin wuce.
Inna lillahi, wai abun har ya kai haka? Ai gwara mu yi mu tafi da ita asibiti.
Amma ya kamata ya zama sun.
A'a, kai dai tun da ya ce maka ka kira maji daɗi, kira maji daɗi. Ku yi mata a hankali don Allah. Ku yi mata a hankali.
Ku shiga, ku shiga.
Ɗan gyara musu nan cikin. Hankali, hankali.
Ku bi ta a hankali ba.
Mu je? Yawa jari kake. Yawa abin da za a yi ba, da Allah ku yi gaba, ni zan taho daga baya.
A'a, ka zauna ka jire fada, baraya. Mu kaɗai ma mun isa.
To shikenan, ba damuwa, ku je din. Ku je.
Yana can yana tarabawa majinyata kuɗi. Yana so a nema mai martaba wai addu'ar samun lafiya.
Ƙoƙari yake yi ya wanke laifukan da yake kan shi. Bai san ya jima da yi wa kansa baƙin fenti ba. Ka duba abin da tsohon gwamna ya faɗa mishi, Alai Sabi'u Dawaki. Abun kunya.
Wallahi ni kaina sai da na ji ba daɗi, mama. Abin sai da ya zama mun wani iri.
Shikenan, ni zan koma gida, Mu'azzam. Zan je gida na huta. Na ga jama'a sun fara yawa a asibitin nan. Idan lokacin fitansa ya yi, in ya so sai na zo mu yi bankwana ko da ba zai gane ni ba. Allah sarki mai martaba. Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin.
Labai, mun ga sako. Allah ya ƙara martaba. Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da godiya muke labai. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, mun gode ko? Allah ku yi haƙuri. Shikenan, mun gode.
Mun gode.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
To, ranka ya daɗe. Yanzu Sammani ya kira ni da wani labari mara daɗi.
Me ya faru?
Gimbiya ce, ranka ya daɗe.
Gimbiya? Wace gimbiya?
Uwar gida mai ɗakin ka.
Bintu?
Eh.
Me ya same ta?
Wallahi wai ciwon ciki ne ya murɗe ta har an kai ta wani ƙaramin asibiti a nan daɓe.
Abdul, mu je, mu je, mu je, mu wuce da
Ranka ya daɗe. Bai kamata mu wuce ba, nan ya kamata mu zauna.
Kai mahaukacin ina ne?
Bintu tana can bata da lafiya, ka ce in zauna a nan? Me zan yi?
Ranka ya daɗe, ka san Daɓe ƙaramin gari ne. Babu manyan likitocin da za su iya duba Gimbiya. Gwamma ita a kawo ta nan, akwai manyan likitoci a nan, sai su su duba ta.
Ina Dr. Haidar? Yana ina? Mu je gurin Dr. Haidar yanzu yanzu.
Ke yanzu kina ina? Ok to, kin tabbatar komai zai yiwu, babu wata matsala? Ok to, shikenan. An gama.
Kin tabbata?
Na tabbata. Insha Allahu an jima kaɗan za ki ji labari.
Ƙaramar 'yar iska. Da ni kike yi. Wallahi kin yi ƙarya. Mahaifina ya kwanta rashin lafiya dalilin baƙin cikinta, kuma ita ta kwana lafiya? Wallahi ba a haifi yarinyar ba.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, na so a ce ka fahimta, ita wane ke farauta.